A wannan zamanin da ake ciki, mara nakasa ma ya ya ƙare. Gaskiya ne masu nakasa su daure su nema sana'a. Sunana Hassan Abubakar mai faci a bakin bus stop Malali. Ai hasali na ma ni a rayuwata ban taɓa yin bara ba, saboda lokacin ina yaro, ina primary school, wani kawuna yana sana'an faci, sai yake cewa wannan bawan Allah idan in ka gama makaranta ko in kana da ka dawo makaranta ka zo ka fara sana'a, ka dinga koyan aiki. To tun farko dama in na ko da na fito waje ma yayyina kora ni gida suke yi, su ce ai in na fito waje zan dinga yin barace barace. To ni dama tun tashi na ban taɓa sana'an bara ba. Eh, gaskiya tun haka aka haife ni, mu biyu aka haifa, to Allah ya ma ɗayan rasuwa. Na yi makaranta secondary school. Alhamdulillah, mun samu nasarori da wannan sana'ar facin na yi aure kuma alhamdulillah dai gaskiya. Tukuna dai tukuna bana na yi auren. To gaskiya dai a wannan zamanin da ake ciki, mara nakasa ma ya ya ƙare. Gaskiya ne masu nakasa su daure su nema sana'a, don tsakani da Allah gaba za su diba, gaba za su diba, za su iya komai na iya faruwa. Misali yanzu, misali kana da nakasa, kana da iyali, idan ka haifi yara, me za ka ce musu ma 'ya'yan naka ga asalin ƙwaƙƙwarar sana'ar naka? Kaga babu. To gaskiya maganar gaskiya a koma sana'a. Dan a yanzu haka ina da abokai da yawa masu sana'a. Akwai wani kila ma za ku san shi, yana sai da kayan ƙanshi haka na mota a cikin gari, ana ce mai Nazifi, abokina ne. Duk yawancin mu haka da yawa masu nakasa sun fara suna sana'a gaskiya. To amma wasu ke ɓata wasu. Amma dai gaskiya alhamdulillah, a hankali a hankali ana ganewa. Eh to alhamdulillah, ni gaskiya ƙalubale na shine kawai mutum in ya gani da nakasa ina sana'an facin nan, ba ma wai zai iya tunanin kamar saboda ina da nakasa ba lallai in iya mai aikin shi ba wanda yanda ya kamata. To gaskiya ba haka ba ne. Yanda nake da nakasa, to sana'a na ba haka take ba. Zan ma aiki fiye da yanda kai. Akwai wani wanda tun daga wani wuri ya faci saboda ya san ni, ya yarda da aikina, wallahi haka ne ya hau mashin ɗin ya zo nan na mai aiki, na mai aikin. To da yawa akwai su, amma dai akwai wanda suna ganin kai ina wannan, misali in ma ina mai aiki, idan aka samu wani akasi haka zai iya cewa ai ko dan tausayin shi ma ai ba zai mun wani abun nan ba. To alhamdulillah, ni dai ban samu wani matsala ba. Yanda muka haɗu da ita gaskiya, na je wani program haka, to wurin dawowa sai Allah ya haɗa ni da ita na ganta. To sai akwai wani ana ce wani malami na ne, sai nake tambayar shi, nake cewa dan Allah a mun iso wurin wannan da yake shi ya san babanta. Ban ma fara tuntuɓan ta ba da farko, sai na tuntuɓe shi, shi malamin nawa. Sai ya ce to ba komai, iya abin nan. Sai washe gari na gan shi, na tambaye shi, malam ya aka yi? Ai yana ta nema na, bai da lamba na, amma ya gaya ya babanta ya bani goyon baya in je in neme ta, in mun daidaita shi kenan. To a haka dai Allah ya nufa mata na ne, an dai sha gwagwarmaya, ka san samari da 'yan mata. Wasu suka zo na bige haka, da haka dai Allah ya sa dai matata ce. To da yake ita ta ce sai ni, haka Allah ya nufa kawai sai ni ɗin. Gaskiya ban taɓa samu ba. A wannan dai sana'a tawa gaskiya ba abin da ban taɓa samun wani abu daga. Eh, gaskiya ina abin da zan ce ma gwamnati gaskiya ta ci gaba da tallafa ma al'umma. Misali yanzu kaga ina sana'an nan, ba za su so su ganni kuma ina harkar bara ba. Idan suka ga masu nakasa masu neman agaza musu, sai su ɗan tallafa musu su tashi. In ba a haka kuma za a durƙushe kenan gaba ɗaya. Shine kawai. To alhamdulillah, gaskiya da yawa ina da abokai nakasassu masu baran nan.
Amma a kullum duk da zan haɗu da su ina musu nasiha in ce ba fa kuna rage girma ba ne, kullum shekaru kuke ƙarawa. Ku yi tunanin gaba. Misali, in kana da shekara 20 ne, nan da shekara 10 ka kai 30, haka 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 haka. To ba wai kana komawa ƙasa ba ne, su dinga tunanin gaba. To abin da nake ta abin nan kenan.